Musulunci da ya zo sai ya hana zina. Ai zina, yadda ake biyan buƙata a aure haka ake biyan buƙata a zina. Amma matsalar shi na zina, baka so a ganka ma da ita. Akwai ɗawainiya ko babu? In kuma an ganka da ita ka damu. Shi na zina baka so ku samu ɗa. In kun samu ɗan, da kai da ita ya zama muku alaƙaƙai. Akwai wahala ko babu? Amma idan na aure ne, in ɗan na aure ne, kai da ka buga waya ka kira mahaifinta ka ce wacce ta haihu. Haka ne. To shari'a ba ta hana ku ba ne saboda akwai maslahar ku a wajen hana ku, akwai mafsada idan kuna tare da shi. Amma yadda za a biya buƙata haka za a biya. Shi yasa ba wacce ta yi asara kamar wadda take ba da kanta a harkar zina. Kuɗin da za a bata, Annabi ya haramta amfani da kuɗin karuwa. Ke ba zai yadda ku je gun mamansa da ke ba, ba zai yadda ku je gun babansa mahaifinsa da ke ba, ba zai yadda ku je gun malaminsa da ke ba, ba zai yadda ƙannensa su san ki ba, ba zai yarda wata alaƙa bayyananniya da ke ba, kuma kina tare da shi. Ba zai yadda ya haihu da ke ba. Amma a hakan kina ganin kin gamsu. To shari'a sai ta hana, sai ta haramta saboda akwai rikita-rikita, saboda akwai damuwa. To kai tun da ka riga ka yi imani da Allah, in ka shiga sabgar ba za ka zauna lafiya ba. Jama'a muna fahimta? Ita rayuwa wato wani gungu ne na al'umma, Allah ya sanya su sashi ya yi hidima wa sashi. Yawwa. Idan aka ce wane likita ne, to ka tsaya ka bi rayuwarsa tsaf, za ka ga waɗansu gungun mutane ne suka mai da shi likita. Wanda ya koyar da shi lissafi daban, wanda ya koyar da shi physics daban, wanda ya koyar, wato haɗuwa aka yi aka mai da shi likita. In an ce wannan farfeso ne, shi ma waɗansu gungu ne. Yanzu ka je ka zauna ka yi lissafi kan abin wannan turanci da sauransu da ka ji kake yi, wani ma da ya koyar da kai wani darasin yanzu baka san inda yake ba. Mun fahimta? To haka kai ma akwai gudumawarka ma 'ya'yanka, ma jikokinka, ma al'umma. To in kika zama karuwa, ke ma za ki ba guduma? Ma za ki ba guduma? 'Ya'yanki ba su buƙatar gudumawarki, ba su buƙatar ki fito fili ki ce ke ce mamarsu. Ƙannenki ba su buƙatar gudumawarki, ba su buƙatar ki fito fili ki ce ke yarsu ce ko ƙannensu. Iyayenki ba su da buƙatar gudumawanki, ba za su fito fili su buga ƙirji su ce su ne suka haife ki ba. Kowa zai zauna da ke ne bisa larura. Kaga abin da ke aka ce ki bayar na gudumawa ma al'umma, rashin kamun kanki ya haifar miki da shi, ya haifar miki da asararsa. Kuma ita rayuwar duniya, ko da fa baka yi imani ba, ba za ka kauce ma wannan lalatacciyar hanyar ba, sai dai ka ce baka bin mai kyau. Idan ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ce ma ka yi ka yi, ka bari ka bari ba, idan Allah da manzonsa ba su ce miki ki yi ki yi, ki bari ki bari ba, director a fim zai ce ki yi ki yi, ki bari ki bari. Haka ne ko baka ba? Director zai ce koma can ki koma, zai ce wacce za ki bata mana fim ba, kuma dole ki gyara. To idan ba ki gyara Allah da manzonsa sun ce ba, in ba ki gyara mahaifinki ya ce ba, in ba ki gyara mijinki ya ce ba, director zai saki aiki. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Amma ki ce ba daki ba kwata-kwata ƙarya ne. In baka share masallaci ba, dole ka je sharan kasuwa. Amma ka ce duka biyu ba da ka yi, wallahi ƙarya ne. Wannan ba sunnar Allah ba ne. Shi Allah bai taɓa barin wani babu aiki ba. Haka ne.
Allah ya saka.
Haka ne, in ma baka zo wajen tafsiri ba, akwai inda baka ji. Mun fahimta? Saboda haka lokacin da aka shar'anta shari'a, to an hana mummunan hanya ne, sai aka share maka kyakkyawar hanya. Saboda mummunar hanyar babu alkhairi a cikinta, sannan za ta tabar maka da duniyarka da lahirarka. Ita kuma kyakkyawan hanya za ta gina maka duniyarka da lahirarka. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka abun ji, abin alfahari na kowane musulmi shine addininsa. Idan an ce Allah ya ce, to sai ka miƙa wuya. Idan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, sai ka miƙa wuya. Ko maƙiyinka za ka burge shi in kana bin manzon Allah, sai dai takaici ya hana shi furtawa.
Wannan gaskiya ne.
Ko maƙiyinka,
La ilaha illallah.
sai dai hasadarsa da ƙullinsa ta ɗebe shi, amma ya san ka dace da jagoranci, ka dace da jagoran da yake jagoranta ka. Allah ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum.